A gyara jam'iyya, a zuwa ɗinki, a taimaki jama'a, a ba masu jama'a mukami, a taimaki, a ɗauko masu jama'a wanda suke da jama'a, wanda za su iya komawa grassroots su taimaki jama'a, a ba su mukami su koma su taimaki jama'a, saboda kangin talauci da al'umma suke ciki a yanzu shine matsalar mu. Saboda idan zaɓe ya zo mu samu abin da muke so, amma in ba haka ba za mu sha mamaki wurin alƙalai. Su ne alƙalai masu ƙuri'a, su ne masu yanke hukunci. Wallahi za mu sha mamaki a wurinsu idan Allah ya gama 2027. Za su ba mu mamaki, za su ƙara ƙuri'a su. Yanzu fa ba da ba ne. In da mun murɗe musu zaɓe ko da wasu murɗe musu zaɓe, wallahi yanzu zaɓe ba zai murɗe ba, saboda talaka yanzu kanshi ya waye, ya gane ƙuri'a shi tana da amfani, ya gane shugaba mai alkhairi shine ya kamata ya zaɓa. To ba abin da zaka iya ba wani talaka yanzu in ba yanzu talaka akwai ƙuri'a shi, yanzu talaka zai yi ko menene. To ya kamata mu dawo mu gyara matsalolin da muke ciki a jam'iyyar. Mu ne da kanmu za mu gyara matsalolin jam'iyyar, wasu ba su gyara mana matsalolin jam'iyyar ba. Yau jam'iyyar nan idan ba ta ba mu, shine gaskiyan al'amari.